Fulani, mun zo mun yi jugum-jugum, sai ka ce wanda aka yi mutuwa, kuma kai muka yi da kai fa da muka baro dajin mutuwa, ka ce in dai muka zo za ka gaya min dalilin da yasa kake ƙoƙarin shiga cikin dajin mutuwa domin ka je ka sassaƙo wannan sassaƙen.
Wai kana nufin nan ma dajin mutuwa ne?
Ai nan da kake gani yana da maƙwabtaka da dajin mutuwa. Duk a cikin dajin mutuwan ne, shi haka yake da duhu.
Yo, ai ina tunanin aradu dare ne yayi.
A'a, ba dare ba ne, shi dajin haka yake.
Hanti bani aradu. Kai, dishi kike nan na kan shi baki.
Eh, ka gan shi baki haka, kakkai tunanin dare ne, ba dare ba ne yayi, shi haka yake. A kowane lokaci ma zaka iya gani ya koma ja ko bulu ko green.
Nan ɗin?
Eh, tabbas nan ɗin. To ni dai yanzu abin da za a yi, ka gaya min menene dalilin da yasa kake so ka shiga cikin dajin mutuwa.
To har dai abun da yasa nake so na shiga cikin dajin mutuwa ba wani abu ba ne, bari in faɗa ma.
To ina jin ka.
Aradu Allah, wata rana ne. Da baki lafiya Fulani. Kashe wanda zai tsohuwa akuyan nan tamu.
Filo!
Ina ginki. Boka.
Mun riga da mun ga damuwanki a nan tun kafin ki ƙaraso wurinmu.
Haba, na sani a shi yasa na zo.
To amma Hausawa ya ce,
Eh.
Kiɗa bakin mai ita tafi daɗi. Kankaro bayaninki.
To aradu hai boka, ina da magana wurinka saboda wannan sirbagen nawa. Fulani da ka gan shi. Lokacin da na dawo daga gona ba, na shaidu Allah, Fulani ba ni kwasam ɗina ɗan sirɓa da na saba sha.
A kawo kwaso?
Kwasam ba. To aradu hai tana zuwa lokacin. Kawai hai na ga mutum ya faɗi haka shan irin kuturin nan yana wani haka haka. Kaga har yanzu shi take yi.
Fulani.
Ina gi.
Kwakwalwanki mai kyau ne.
Na sani boka, har yasa na zo.
Tun da hankalinki ta kawo ki wurinmu domin mu yi miki magani.
Eh.
Gabaki ɗaya arewa ba boka kamar si.
Na sani ai.
Ba wanda tana magani kamar si. Mu maganinmu na musamman ne. Domin a Ibadan, a yarenmu ma ba kowa ba ne muna mata magani. Ke ma saboda mun ga matanki yana da kyau. Kuma muka misi magani kamar mun taimake shi ne. Shi yasa muka ce za mu yi wannan magani. A Ibadan kin ga yanda ana mana go slow saboda maganinmu yana kyau. Muna tara customer. Amma muka ce ba za mu shigo arewa mu yi taimakon alheri. Ka san menene tana damun matanka?
Aradu hakin faɗa ban sani ba.
Babban bala'i ne.
Handi in bani aradu. Ki kashe babban bala'i ne.
Babban masifa ne. Matanka?
Eh.
Aljanu guda biyu ne ta shiga jikinsi.
Aljanu guda biyu ta shiga jikin shi kuma har na zauna kusa da shi.
Matanka in ka fita kiwo, yana barin jikinsi haka. Yana barin jikinsi. Shine aljanu guda biyu ya shiga jikinsi ya yi sha'awansi.
Aradu Allah da zan ga wannan aljani. Aradu ko ni ko shi. Kai aradu han shi ban shi ma.
Allah.
Kai yo mu ɗin an nuna mana ni hiki.
Akwai Tunde, akwai Kayode, Yorubawa ne.
Tunde Kayode.
Aljanun da ya shiga jikinsu Yorubawa ne, akwai Tunde, akwai Kayode.
Kai. Radu an samu matsala radu wallahi.
Kayode tana da hankuri.
Saniya 500 na bayar aka ba shi, amma gashi ne an samu matsala.
Ya ja miki. Kayode tana da hankuri.
Eh.
Tunde ne masifa. Tana da taurin kai. Za mu iya sulhu da Kayode ta fita. Amma Tunde bai zai fita ba sai kin je dajin mutuwa. Kin je kin siko mana sassaƙen burgajo.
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 Sirbajo ko birgajo?
Burgajo. Yaren Yorubawa ne.
Au to ina gi.
Sassaƙen burgajo za ki shiga dajin mutuwa ki san sako mana shi.
Hannu, hannu kin gi.
Idan kin sako mana sassaƙen burgajo.
Ina gi.
Shine zai kafa magani a cire duban Tunde. Kin gansi, kin gansi, dariya yana maka.
Haka ɗin.
Kuma ya san ba cire shi ba, nan gaba zai tattaro danginsi ya dawo jikinsi.
Shi Tunde yake kowa?
Tunde.
Taurin kai ne da shi kenan.
Olohun idan ba cire shi ba, aljanu 100 zai kawo.
Zai raba nasi 50 ya baki 50. 50 ya shiga jikinsi, 50 ya shiga jikinka.
To hai ina da magana.
Eh.
Yanzu hai shi dagin mutuwa hai shan ɗin zan je in samu magani.
Dole sai a dajin mutuwa. Akwai bala'i, akwai musifa, amma sai kin dore kin shiga.
Kai. To aradu Allah hai inda hai zai samu lafiya Fulani na aradu hai na ge dagin nan. Ba dagin mutuwa ba in ina ne hai na ge. To mu Fulani da muka saba shiga dawa ma.
Ha! Shine.
Dagin mutuwa mai hai aradu hai na ge akan shi.
Yanzu ki lalaba, ki tafi.
Insha Allahu hai na ge dagin mutuwa na kawo maganin nan. To amma yanzu kina gi ba? Bari yanzu hai na tafi da shi Fulani saboda kin san mata ta she da saniya 100 ba wasa ba shi.
Ah, ina, kar ki tafi da shi. Ki bar shi a nan.
A nan guri zan bashi?
Ki bar shi a nan, mu zai cire misi tunde ne.
Har kina nufin bashi a nan?
A bar shi zai cire misi tunde, zai yi gwagwarmaya, zai yi shiga ya yi bala'i ya cire misi tunde.
Ai, hadi bani aradu kina sha wahala nawa. Hayya. Ka duba mutum haka she irin kuturin nan.
Kutu kaman kutu.
Ina wani haka haka she mu duk gadin mu ba kuturu aradu.
Wallahi.
Hai, to haka nan bari in boka.
Kina hankuri.
Aradu hai zan tafi.
Haka kina besi da shi da daddare.
Ayya, haka nake bashi da shi, hai kome zan yi ko na shigo.
Kar fa ki dawo fa ba ki dawo da sai second burgajo ba.
Ba zan dawo da biriga in ma sirbajo ne, aradu hai 100 ma hai kina so hana kashi guna.
To ki tafi, kar ki dawo sai kin dawo da burgajo.
A nuna mana dagi, mu da muke shiga shan mu je mu.
Kar ki dawo da wuri.
Ba ki da Allah ka kula min da shi fa.
Zai cire misi tunde.
To shi kenan.
Zai cire misi tunde. Kai zai cire maka tunde fa. Olon sai ya cire maka tunde zai ka bar garin nan.
To hai ka ji abin da ya faru.
Kai, abin da ya faru kenan?
Eh,
To bari ka ji in gaya maka. Wannan ɗan iskan da kake gani ba boka ba ne ba.
washe ɗin?
Eh, ɗan damfara ne. Fulaninka ce ta yi masa, ya ganta ta yi masa, kuma dama mayan mata ne shi. Mayan mata ne shi.
Fulani, kana nufin ya ta yi mishi ne ya riƙe mishi?
Ta yi masa ne shi ya sa ya riƙe ta, kai kuma ya tura ka dajin mutuwa domin ka je ka mutu a can. Sai ya aure ta.
Aradu Allah bai isa ba. Haƙi nake kama in koma shaɗi.
To yanzu dai abin da za a yi, ka koma ka je ka karɓi Fulani domin yaudarar ka yi. Amma ka san menene?
Ya ka faɗa.
Hatsabibi ne. Amma ni zan taimake ka.
Yawwa, ko kai fa?
Zan taimake ka mu je mu ƙwato Fulani. Yanzu ka sai da za a yi? Ɗan jira ni, ba ni minti 1 ina zuwa.
Hai na giran ki ba. Ashe boka shi ta shi ke shi kai. Kuma hai ka duba wai guri wai ya koma kore, ya koma ja hai baki.
To Fulani. Ha, wai baka san ma san na zo ba?
Yo ina na ganki?
Kaga wannan kaya da kake ganin su?
Eh.
To ga su ne.
Wannan ɗi hawashe mai roɗi roɗin duka naka ne?
Yes, ka gan su nan?
Na gansu.
Ga su ne a gurin kakana na tara.
Ashe kai ma hatsabibi ne a radu ina ganin ki haka.
Kai, kai, bari kawai nake gaya ma.
Kakanki na tara.
Kakana na tara. Kaga gurin nan?
Hak! Ina ganin shi.
Shi ma nashi ne. Wannan gurin in ka saka shi, hatsabibancin da za ka yi ko? Ba a magana, za dai ka gani da idonka.
Hai, gaskiya na gode, na san za ki karɓo min Fulani na.
To yanzu abin da za a yi, wannan kaya da ka ga na ɗauko, su zan saka domin in taimaka maka mu ƙwato Fulani.
Ina gin ka ya ka faɗa. Eh. Yawwa, har yanzu na ji batu.
Sabida shi ma hatsabibi ne, kayan nan su za su bani dama su taimaka mana wajen ƙwato Fulani.
Hak! Eh. Yawwa.
To yanzu abin da za a yi, za mu tafi, zan sa kayan nan, za mu garzaya mu je mu ƙwato Fulani.
To. Hai mu je, maza maza mu je yanzu.
Sannan bayan mun ƙwato Fulani, akwai malamin da zan haɗa ka da shi.
Eh. Yanzu na ji batu.
Yawwa, to idan na haɗa ka da shi, shi zai mata maganin duk wani abun da ke, duk wata cuta da ka sani, in ma aljanu ne, in ma menene, shi ne nan zai taimaka maka.
Haba to Allah, yanzu na ji amma shaɗi ya shebu wai hai zai shirye mishi wai tunde. Ka ji wani haka she tulu.
Tunde, shi ne dai zai cire masa tunde.
Ha mu je to. Fulani in bata da ba akwai matsala a radu.
Gwara da muka tura ta dajin mutuwa, kila ma daga can ta mutu, tunda ta je mana wannan kyakkyawa, bari mu cire misi tunde. Tunde asali za a cire misi. Eh, kai. Yi dariya mun gani. Ba matsala, zai yi maneji. Zai yi maneji.
Zai sire maka tunde yanzu yanzu nan. Dai za ka daina wannan. Tunda muna sire aljanu, sukurudu, lemarudu, hamarudu, jagwaludu. Ba irin aljanin da ba ta sirewa. Tunde ne za ta gagare mu. Eh? Keremi aiki wannan. Ana sire maka tunde za ka ji ka kayi ka wani wasa, ka murmusa, ka yi dariya. Eh, yi dariya mun gani. Ba haka ba. Kar ka yi haka, kar ka yi haka, ya yi haka. Hankuri, zai yi maneji. Ba dai tunde zai sire maka ba. Ba komi. Eh, tashi mu gani. Tashi mu gani. Tashi. Za ka iya tashi. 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 Ka tashi. Tashi, tashi. Tashi. A hankula, a hankula. Tashi, tashi. Tashi, tashi. Dore dai. Ana sire maka tunde za ka mike ai. Ana sire maka tunde sai ka mike. Tashi. Wa, wa, zo, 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 wa, wa, zo. Mu tafi, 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 mu tafi. Ta baya kadan kadan, ta baya kadan kadan, ta baya kadan kadan. Kwanta nan. Kwanta ka bererece.
Tunde ba ta fita ba ne. Ba ta fita ba. Ko za a koma ne? Ni za a koma ba? Aniya. Ai sire Tunde ba ƙaramin bala'i ba ne, sai dai irin mu. Saboda sai an yi gwagwarmaya, sai an yi bala'i, sai an yi masifa wurin sire Tunde. Ni kana ji ko? Idan mijinka ya dawo, an yi kwana biyu, ka kara yin haka. Ka sai aljani ya dawo, a zo a kara sire Tunde ko? Allah. Kai, kai, kai. Dorewa za ka yi. Wata rana ma kai ne za ka dawo namu ai. Har na kwana a tashi, sai ka dawo, kullum sai an sire Tunde. Kullum zai yaki, yaki da Tunde. Yaji. Wuri cire Tunde ya yi yaji. Ya matsalan ka dai. Za mu gyara ka daidai. Za mu gyara ka daidai. Kai, wannan Tunden bai fita ba. Mu koma. Huya, huya. No. Dole ka say no. Dole ka say no. Wannan, ina ga kafin ta dawo, za mu sire Tunde sau biyar. Allah, za mu sire Tunde sau biyar. Saboda dan Fulani wannan, wallahi wannan mata namu kamata ya ce matanmu ne. Ba komai. Haka zai yi manage, zai ta sire maka Tunde ai.
Kai kaɗai nake so. Da kai kaɗai zan zauna, kar ka yi tunanin cewa zan iya rayuwa da wani bayan kai. A koda yaushe idan na kwanta bacci, mafarkin goben mu nake da kuma kasancewar mu a tare. Ba na so a ce na wayi gari dangantakar da ke tsakaninmu da kai babu ita.
Abdallah, me yasa zuciyarka take makancewa ne? Me yasa kake son kanka? Me yasa kake son ɓata amanar da ke tsakaninmu? Me yasa kake so na? Me yasa baka nemi izini na kafin ka fara? To ka sani, zuciyata bata taɓa son ka ba.
Hayaƙi.
Ka haɗa shi zuwa gidana, idan ba haka, duk ran da ka ji dam daga cikin gidana, in dai ka san ƙaninka na gidan, to ka zo ka ɗauki gawa, wallahi ni ne nan.
Dikawo Production ke gabatar muku da Hayaƙi, fallasa, izgilanci, jijji da kai, izza, kallon hadarin kaji gami da kambun baka.
Haba Alhaji, ya za ka dinga faɗa irin waɗannan maganganu? Yarinyar nan fa shirin zama surukarka take yi fa.
Na san abin da nake faɗi sarai, wallahi.
Dama haka abin yake, baka cewar baka ƙaunar wanda Allah yake ƙauna, kuma kai ka zauna lafiya.
To ka sani, idan ka ci gaba da matsawa Suhaila, wallahi zan iya sa direban tirela ya bi ta kanka. Don ubanka, na kai ɗin.
Labari da kuma tsara shi, Ɗahiru S. Ahmad.
To ke a naki tunanin kenan, ni kuma a nawa tunanin bai taɓa ma zuwa da magana ta rashin hankali ba irin wannan.
Shiryawa Lawan D. Kawo, ƙaramin su babban su.
Yarinyar nan in raba ka da ita, amma sai ka saci kafa ka lallaba ka je gurinta. Duk wani abu da ka sani naka ne, ka tattara ina ka ina ka, ka bar min gidana.
Abdallah, ka taɓa tunanin za ka rasa ni a cikin rayuwa?
Kulawa ma hujja ce, tarbiyya ce.
Hayaƙi.
Kin taɓa ji an yi aure iyayen ango ba sa son amarya?
Suhailat, kin sani mahaifi shi yake da ikon ya ce eh akan aure. Mahaifi shi yake da ikon ya ce a'a akan aure. Ni da ke mun riga mun sani cewa mahaifinki ba shi niyyar ba ni ke ni aure mu zauna da
juna. Mataimakan masu shiryawa Umar M. Ahmad da Nura Ismail. Ɗaukar nauyi Wisdom Entertainment.
Sai ka tafi malam, tunda ta baka umarni, idan ba haka ba kuma zan ma abin da baka tunani.
Ba zan tafi ba. Me za ka iya? Ba abin da za ka iya.
Da Allah ba wurin nan. Ka bar wurin nan na ce ma.
Sadiq, na ce ka cika shi ka tafi. Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne.
Hayaƙi fidda na kogo ba rigima ba, a dambe dole da shago.
To na ce ma ba na son ka. Zuciyata akwai wanda take so, zaka tilasta min dole sai na so ka ne?
Wallahi da bai saba zai yi ba. In dai akan wannan ne, dan ba sai kin so ni ba, Allah ya tsine mun. Kike cewa wai ku tafi, to dan da za ku tafi na biye da ku. Dan ba sai na kashe shi ba, Allah ya tsine mun.
Hayaƙi ramin kura aka ce daga ita sai ‘'ya'yanta.
Duk inda ya shiga, ko yana raye ko yana mace, definitely ku aikata wannan.
Ba da umarni Ibrahim Bala. Shiri ne mai dogon zango wanda zai riƙa zuwa muku a YouTube channel mai suna D Kawo TV nan ba da jimawa ba.